Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jiya ina zaune tsakar dare ina kallon YouTube, sai na ci karo da wani bidiyo wanda ya matuƙar ɓata min rai wallahi sosai. Domin abin ya taɓa mutuncin mutanen da muke zaman lafiya da su. Mawaƙi ne yake waƙa yake cin zarafin shugaban ƙasa, wato ko Aminu J Town. Aminu J Town, ƙwarai da gaske, duk da cewa na ga bidiyon ka yi bayanin cewa can baya da kake wannan abun, amma yanzu kana neman yafuwa domin wancan karin ka riga ka ce ka daina wannan abu. Abu ɗaya da nake so in gaya wa mutane gaba ɗaya, kowa da kowa, ba wai shi kaɗai ba, duk abin da za ka yi a rayuwa ka tsaya ka yi nazari. Kar wai yarinta ko wani ɗan kuɗi za a baka ya ja maka wani abin da zai zo ya kasance. Yanzu ku tsaya ka duba abin da ya faru da shi. Da ai ba kowa kowa ba ne ba, yanzu ya fara ganin ya fara samun popularity, sai aka fara jefo shi da irin wannan abin. To kaga kenan wannan ya zama izina ga sauran mutane su tsaya su yi nazari. Kar wai kawai da an zo an ce ba za a baka wata kwangila, za a baka kuɗi, kai wallahi ka kai ko nawa za aka ce za a baka. Wani za a iya cewa za a baka miliyan kaza dan kana cikin talauci ko kana cikin wani abin da baka da shi, a ce za a baka miliyan kaza ka zo kai ci mutuncin wani ko ka ce wani abu. To wallahi kai baka sani ba, baka san rayuwarka yadda ta kasance gaba ba. Gaba za ta iya yiwuwa ka zama wani hamshakin mai kuɗi ko wani mutumi da ake gani da daraja. Ko ka zo ka daina wannan abin, to kuma sai abin ya ƙara dawowa. Wannan shi ke nuna cewa ai za mu je lahira. Idan ka je lahira, abubuwan da ka aikata fa su ma fa haka za a hasko maka fa. Yadda ka ji bakin cikin wannan abubuwan nan fa tun a duniya fa, haka za ka ji bakin cikin abin nan fa ya linka hakan ma a lahira. To wannan yake nuna cewa a kowane lokaci duk abin da za ka yi, duk wani abin da za ka yi na rayuwa, ka tsaya ka yi nazari. Kar ka yanke hukunci kawai ka ce wai don jin daɗi ko don za a bani wani abu, bari in yi kaza, bari in yi kaza. Wannan abin da ya yi wulaƙanci ne ga mu kanmu ma 'yan Najeriya gaba ɗayan mu. Domin duk inda an tashi za a ɗauka ce ɗan Najeriya ne ya ci mutuncin ɗan Nijar. Da an tashi abin da a faɗi kenan, ɗan Najeriya ya ci mutuncin ɗan Nijar. Kawai za a ga cewa kawai duk ɗan Najeriya gaba ɗaya, domin kai ka zama ɗan Najeriya, kana cikin 'yan Najeriya kuma ka ci mutuncin 'yan wata ƙasa, kawai za a ga kai ne kawai Najeriya gaba ɗaya ta ci mutuncin ƙasa kaza. Abin da za a gani kenan. Duk da cewa ka fito a ƙarshe ka tuba, ka ce ka daina, wannan kuskure ne ka yi, kuma bidiyon nan baka sake shi ba. Wasu kuma akwai bidiyon a hannunsu, su suka zo suka saki bidiyon ko don wani abu ko don yanzu an ga yanayin hanyar da ka biyo. To a rayuwa ba ma kai kaɗai ba, ga kowa da kowa, kowa ya tsaya ya yi nazarin da abu, kakka ce kawai da abu ya zo maka kawai ka yi. Shine ai aka ce falyaqul khairan aw liyasmut, speak good or be silent. Ka yi faɗi alkhairi ko ka yi shiru kawai. A ko menene, a ko menene na rayuwa, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Bisa rayuwa addinin musulunci ta yi, musulunci ya yi, ya koyar da mu komai na rayuwa. Musulunci ya yi koyar da mu komai na rayuwa. Yanzu wannan a wannan lokacin ya yi nazari, ya yi tunani, ai ba zai yi wannan abun ba. Yanzu yanda ci gaba ya ringa zo mai, yanzu yana tunanin gashi ya biyo ta hanya mai ɗorewa, hanya kyakkyawar hanya, amma gashi an fara jefo shi da wannan abubuwan. To mu dai a ƙarshe dai ina neman afuwar mutanen Nijar gaba ɗayansu. Wannan kuskure ne yayi, kuma ɗan adam ajizi ne. Ɗan adam kowa zai iya yin kuskure, kowa zai iya yin kuskure. Tunda wannan bawan Allah ne kuma ya fito ya ce ya yi kuskure, duk da cewa zagin na cin mutunci ne ya yi. Zagin idan ka ji wani abu sai ka ji kamar kai kuka. To ina fatan mutanen Nijar gabaki ɗaya kawai wannan ya zamto sanadiyar wani abu da zai ringa kawo cece kuce ko gaba ko wani abu tsakanin mu da Nijar da Najeriya. Mu mun zama tsintsiya maɗaurinta ɗaya, al'adunmu ɗaya, yawanci komai namu ɗaya, sa suturinmu ɗaya da sauran al'amura na yau da gobe. Ga mu muna maƙwabta, kar wannan abin ya jawo cece kuce, musamman saboda harkar social media ta sa an samu ci gaba yanzu, da an yi abu wannan ya ji, wannan ya ji, wannan ya ji. Na san wannan zagin da yi shi kansa shugaban ƙasan zai wahala a ce shugaban ƙasan bai ji ba. Zai yi wahala a ce shugaban ƙasar bai ji wannan cin mutuncin da aka yi ma. Dole ne ma, dole ya ji. Amma Idan wannan saƙo ya zo gare ka, mai girma Bazoum, muna amfani da wannan dama mu 'yan Najeriya na neman afuwa a gare ka na wannan cin mutunci da wannan bawan Allah ya maka. Domin tunda ya ce ya yi kuskure, ya yi kuskure, muna neman afuwa a gare ka da kuma mutanen Nijar gabaki ɗayansu. Kuma in Allah da ba wani abin da zai zo ya raba mu da ku 'yan Nijar, da ku 'yan Nijar, domin mutum nawa ne 'yan Nijar suka yi kuɗi a Najeriya? Mutum nawa ne 'yan Najeriya suka yi kuɗi a Nijar? Mutum nawa ne 'yan Nijar suke zaune a Najeriya? Miliyoyin mutane. Mutum nawa ne 'yan Najeriya suke zaune a Nijar? Miliyoyin mutane waɗanda rayuwarsu ta koma kawai Nijar, wasu kuma wannan rayuwarsu ta koma Najeriya kaɗai. To kaga wannan kai ya kawo mana abin da zai kawo ya raba mu. Na gode, na gode, na gode. Kai kuma Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka kuma ya ci gaba da ɗora ka hanya madaidaiciya ga baki ɗayan mu.